Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce batun hana yaduwar faɗan Isra'ila da Hamas shi ne ya zamanto babban jigo a tattaunawar da suka yi da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da majalisar da ƙasar ta kafa a Tel Aviv don kula da sha'anin yaƙi. Bayan tattaunawar, Blinken ya faɗa manema labarai matakan da ya zama dole a ɗauka domin ganin an kauce wa aukuwar irin harin da mayaƙan Hamas suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba, a kuma tabbatar da kyautatuwar makomar al'ummomin Isra'ila da Falastinu. Ƙungiyar Hamas da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda ta yi garkuwa da Yahudawa 230, ta kuma halaka 1,400 a harin da ta kai. Blinken ya kuma nanata goyon bayan Amurka ga Isra'ila na ɗaukan matakan kare kanta, amma kuma ya ja hankalin hukumomin ƙasar da kare fararen hula a yankin na Gaza.
We need to do more to protect Palestinian civilians.
Blinken ke ne ke cewa akwai buƙatar a kare rayukan Falasɗinawa fararen hula. Mun bayyana cewa yayin da Isra'ila take kare kanta a yaƙin da take yi na kawar da mayaƙan Hamas, yadda take gudanar da wannan mataki na da mahimmanci. Ɗaruruwan dubban Falastinawa ne suka rasa gidajensu sanadiyar hare-haren saman da Isra'ila take kaiwa kan Hamas a martanin harin da ta kaiwa Isra'ilan. Ma'aikatar lafiya a yankin Gaza da Hamas ke iko da shi ta faɗa a ranar Alhamis cewa adadin mutanen da suka mutu ya haura 9,000. Shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya ce zaratan mayakansa na fafatawa da Isra'ila akan iyakar Lebanon da Isra'ila a wani mataki da ba taɓa gani ba, yana mai barazanar yiwuwar kazancewar faɗan yayin da rikicin Isra'ila da Hamas yake cika makonni 4 da barkewa. Nasrallah ya bayyana hakan ne a wani jawabi da ya yi ta kafar talabijin a ranar Juma'a, wanda shine karo na farko da ya magana tun bayan barkewar rikicin Isra'ila da Hamas sanadiyar mummunan harin da Hamas ɗin ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Sai dai jawabin nasa bai kai ga bayyana cewa ko mayaƙan nasa za su shiga faɗan gadan-gadan ba. Amma ya ce Hezbollah, wacce kawace ga mayaƙan Hamas da ke mulkar yankin Gaza, ba ta tsoron gargaɗin da Amurka ta yi cewa kada kowa ya shiga faɗan. Yana mai cewa mayakansa a shirye suke su duba kowane zaɓi da ke gabansu kuma su yi amfani da shi a duk lokacin da suke so. Wasu mahara ɗauke da muggan makamai sun kai wa ayarin motocin dakarun ƙasar Pakistan harin kwanton ɓauna, inda suka kashe sojoji 14 a kudu maso yammacin lardin Balochistan a ranar Juma'a. Wannan hari na ɗaya daga cikin munanan hare-haren da ƙasar ta Pakistan ta gani cikin 'yan shekarun nan a gundumar Gwadar da China take kula da wata tashar jiragen ruwa a tekun Arabiya. Rundunar dakarun Pakistan ta tabbatar da aukuwar wannan lamari, tana mai cewa za ta bankaɗo waɗanda ke da hannu a harin na kwanton ɓauna. Rundunar ta kuma ce an kai mata harin ne yayin da ayarinta ke tafiya a tsakanin garuruwan Pasni da Ormara. Firaministan riƙon ƙwaryar Pakistan Anwarul Haqqal Kakar ya yi Allah wadai da harin, wanda ya kwatanta a matsayin na ta'addanci, tare da jajantawa iyalan sojoji 14 da aka kashe. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan hari, amma ana zargin mayaƙan kabilar Baloch waɗanda aka san su da kai ire-iren waɗannan hare-hare a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ministan tsaron ƙasar Canada Bill Blair ya caccaki China bayan da wani jirgin yaƙin China ya kusanci wani jirgin saman Canada da ke sintiri a yankin tekun Pacific. Yana mai cewa wannan shine karo na biyu da China take yin hakan cikin makonni 2. Yayin wani taron manema labarai a ranar Juma'a, Blair ya ce a ranar 29 ga watan Oktoba sau biyu jirgin yaƙin China ya kusanci wani jirgin Canada mai saukar ungulu a kusa da tsibirin da ake kira Paracel a yankin tekun kudancin China.
Duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu leƙa yankin kudu maso gabashin Najeriya domin jin irin gwagwagwa da jami'an tsaron ƙasar ke yi da 'yan awaren Biafra da ke rajin ɓallewa daga Najeriya. To madalla. A baya bayan nan, 'yan tsirarin 'yan awaren yankin Biafra da ke ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya na ƙara zafafa kai har su akan jami'an tsaro. Akan haka, wakilinmu a yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya tattauna da kwamishinan 'yan sanda na jihar Imo.
To, a gaskiyar Allah, kafin ma mu je wurin, labarin da muka samu shine yaranmu suna patrol a local government da ake ce ma Ehime Mbano, motoci guda biyu. To, suna cikin aiki sai wani mai mashin ya zo ya iske su, ce musu ga wasu nan suna son su kona wani gidan mai. To, sai suka fara tafiyar su zuwa can don su je su tsare kayan mutane. To, suna cikin tafiya, akwai inda babu kyau a wannan hanyar. To, ashe wayannan 'ya'yan banzan sun ga sun musu kwantan bauna a gefe cikin daji, da kuma akwai wani rogo na wurin. Suna isa daidai na wurin nan, dole ka rage tafiya. Nan da nan sai suka aka buɗe musu wuta da moto da wanda a gaba da wanda a baya. To, a irin wannan halin, to sai dai fa abin da Allah ya yi. To, kaga abin da ya faru. Amma a cikin wannan wutan an kashe mana ɗan sanda guda, an kashe NDLEA guda biyu, an kashe mana
Jami'an soji.
An kashe mana Air Force guda, an kashe na jin duka dai mutane guda biyar aka kashe. Ɗan sanda guda, NDLEA guda biyu, kaga uku kenan, Air Force guda, Civil Defense guda, guda biyar kenan aka kashe a jiya da abin ya faru. Sai kuma suka cinna ma motocin wuta. Abin da ya faru kenan jiya.
To, akwai rahotanni da muke samu a sassa daban-daban na kafafen labarai da ke cewa akwai jami'an soja kusan takwas da suka rasa rayukansu a wannan. Kamar kuna da wannan labarin?
Ba mu da wannan labarin. Ai mun je wurin, mu kuma muka kwaso gawawwaki, kuma mun san guda nawa ne, kuma ba su wuce guda biyar. Ɗaya motar na da mutane bakwai, ɗaya motar kuma na da mutane shida. To, mutane biyar suka mutu, sannan kuma muna da guda takwas raye. Akwai dai wanda suka ji ciwo, kuma duk mun ɗebo su je zuwa asibiti.
To, ranka ya matsayin ku na jagororin tsaro, kamar me kuke ganin haddasa wannan? Jihar Imo an samu sauƙin hare-hare, ganin cewa ga zaɓen gwamna na daɗa ƙarasowa. Me binciken ku ya nuna muku waɗannan hare-hare na baya-bayan nan?
Wato, ka san yadda tun ma yadda shi gwamna ya saba faɗi cewa wannan abin fata wuce gaban batun Biafra ko batun IPOB. Mu dai a ganin mu dai akwai hannayen wasu wanda kila suke adawa da gwamnati, su suke ingiza wayan abubuwan su faru. Kamar can baya wayan abubuwan ba tashi faruwa ba sai da zaɓe ta yi kusa. To, yanzu kuma kaga nan da yan kwanaki ne ko za a ce wani za a fara zaɓen kuma na zaɓen shi gwamna a nan jiha. To, kaga sun fara. To, amma Allah yadda, tunda dai Allah ba da mutum ɗaya ba ne, don a baya ma wayan da muka kama za ka ga su da guraye da abubuwa kala-kala a jiki. To, nasu yanayin roƙon Allah kenan. To, tunda dai ba mutum ɗaya da Allah ba, ai kaga mu ma za mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙi.
To, ranka da ƙarshe, yanzu menene rundunar 'yan sandan jihar Imo ke yi ganin an kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki?
To, a yanzu haka yadda nake magana da kai, muna da suspect guda biyu a hannu. Ɗaya mun kamo shi har da bindiga guda. To, zuma nan da ma bincike, in Allah da kuma za mu ci ma nasara.
To da ƙarshe, wani haɗin kai kuke so al'ummar jihar Imo su ba ku, jihar Imo ta kai ga ƙara samun zaman lafiya, duk da cewa ga zaɓe na wato daɗa ƙarasowa, tare da bada rahotanni kan abubuwan da ka faruwa a sassa daban-daban na jihar Imo domin kawo muku sauƙin aiki?
To, mu dai a kowane lokaci wato mukan ba mutane shawara, in suka ga miyagun mutane kamata ya su shigo su faɗa mana. Kuma muna da lambobin da muke bayarwa, duk muddin in ka iske wani na aikata laifi ko kuma ka suka ba mu bayanin cewa wani abu na faruwa a wuri, kana iya kiran mu a wannan lamban, ba shi ka faɗa mana masu nan ka ko kuma ga inda kake ba. To ina jin da mutanen Imo za su haɗa kai, to ina jin fa da ya shi mana, ba mu kaɗai ma har su kansu. Don an ce mutum ya ce yana neman a bashi nashi incin kansa, to sai ya gama kashe mutanen ƙasar ne kafin ya samu incin kansa? Ai akwai hanyoyi iri-iri da ake bi kafin mutum ya samu incin kansa, ba shi ka kashe duk jama'an naka ba. Yanzu ba 'yan sanda ɗaya suke kashe ko kuma sauran jami'an tsaro ba, har kansu ma kashewa suke. To me amfanin haka? Babu. Saboda haka ina jin da gwamma dai su manyan nasu su musu magana, in suna iya haɗa kansu su haɗa. Kuma wannan jawo ra'ayin shugabannin namu da cewan ya kamata a ce shi wannan ɗan iskan da a Finland, mai ake ce mishi, Simon Ekpa, duk yadda za a yi a jawo ɗan iska zuwa ƙasar nan ya zo ya faɗa mana abin da ya sa ke irin wannan abubuwa a can, to da ya fi da kila za samu sauƙi. Amma mu ɗan iska kawai ka zo na can kawai ka tura sako a social media kuma a bi dokansa. To kaga saboda haka ni dai shawara na kenan.
A gefe guda kuma, ita ma rundunar sojojin saman Najeriya ta buɗe wuta a maɓoyar 'yan ta'addan a jihohin Imo da Anambra. Kuma kakakin hedikwatar rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya mun ƙarin bayani.
To, kasan sojojin Najeriya sun ci gaba da haɗa kai akan tabbatar da cewa wanda suke so su raba mu a wannan kasan ba za su samu nasara ba. Domin haka an ci gaba da tabbatar cewa ana kai masu hari, kuma a tabbatar cewa ba su samu daman raba mutane mu ba. Abin da ya faru kenan a wayannan wuraren a Anambra da Imo State a can South East Nigeria. Ana ta tara intelligence, kuma an zan tabbatar cewa wayannan mutanen sun riga sun shirya su kai hari ma sojojinmu da mutanen da suna tafiya da tafiye a cikin business ɗinsu. To da aka ji wannan intelligence ɗin, sai aka ba da izini a je a kai musu hari. Abin da ya faru kenan, aka kai musu hari a wani wuri ana kiranta Usumugu a cikin jeji inda suke tara makaminsu a Anambra State, da wani wuri kuma ana kiranta Aku Ihube a Imo State. Duk wannan harin an kai musu jiya ne. Da aka gama daga Anambra sai aka je Imo State, kuma da yardan Allah, excuse me, an samu nasara. Mu aikinmu shine Najeriya ta ci gaba ta zama kasa ɗaya, kuma kowaye da ya ga kamar shi zai dinga tafiya ya dinga kashe mutane ya hana su fitawa su je kasuwa, ba za mu bar wannan mutanen ba. Mu dai muna so Najeriya ta ci gaba da cin gaba, mutanenmu su samu izinin su je kasuwa, yara su je makaranta, kowa ya ji aikin shi ba tare da wani zai hana shi ba. Abin da ya sa aka ba da wani izinin a tabbatar cewa wannan mutanen ba su ci gaba da kashe mutane ba, ba su ci gaba da bombing police stations ba, ba su ci gaba da kashe sojojin ba. So abin da ya sa shi chief of air staff, chief of defense staff, chief of army staff, chief of naval staff duk suna haɗa kai su tabbatar cewa wannan mutane ba su samu nasara ba. To mu kuma a Air Force zan giya muka cewa chief of air staff namu na yanzu, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, shi tun da ya hau mulki a watan 6 ya riga ya ba mu izinin Mu tabbatar cewa duk wani da zai hana Nigerians su yi business ɗinsu inda ya kamata, kar mu basu. Kuma ya tabbatar cewa su sojojin da suke wannan faɗan suna da duk makaman da ya kamata su samu su tabbatar cewa sun yi wannan aikin da kyau. Abin da ya sa kenan kaga baya zama a office. Yau yana North East, gobe yana South West, yana South East, duk yana tafiya ko ina ya tabbatar cewa an ba masu sojojin abin da suke so, so da su yi faɗar da ya kamata, a dawo da peace a kasanmu, a tabbatar cewa komai ya koma inda da yake. So muna roƙon Nigerians ci gaba da bamu goyon baya, a ci gaba da bamu information, domin ba haka ba mu soji mu kaɗai ba za mu iya samun solution na wani abun ba in ba sai dai mu haɗa kai ba. So abin da ya sa ina so da Allah a taimaka a gaya ma mutanen mu cewa kar su damu, wannan abun zai ƙare kwanan nan, amma dole mu haɗa kai so da mu solve wannan problem ɗin tare.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron wannan gidan radiyo mai tarin albarka na Muryar Amurka, musamman a wannan shiri mai albarka na Da Ɗan Gari. Wannan gidan radiyo din ya yake bibiyan gari zuwa gari, ƙasa zuwa ƙasa, domin jin tarihin waɗansu garuruwa da yin abubuwan da yake gudana. Wannan haɗin gwiwa ne da gidan radiyon Dash Radio na birnin Duwala da ke ƙasar Kamaru, wanda ni Muhammad Awal Garba zan jagoranci wannan shiri. Da farko dai ina tare da Alhaji Salihu Shaba, kuma mai martaba a wannan gari na Duwala, ɗaya daga cikin waɗanda suka hassasa abubuwan arziki a wannan birni, musamman wajen wayarwa matasa a wancan lokacin kai domin neman ilimi a wannan birni. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da fatan dai ka shigo wannan ɗakin watsa labaru namu a cikin kwanciyar hankali da lumana.
Da kyau kuwa, ba komai wallahi.
To madalla, Alhaji, ko kuma ce mai martaba Alhaji Salihu Shaba, ga ka kai kana da shekaru wanda yake har yanzu ana damawa da kai a wannan birni na Duwala, kuma kana daga cikin wanda ka buɗe ƙungiyoyi da dama domin ci gaban al'umma. Abin da yake so yi maka tambaya a nan, shin wannan birni Duwala wanda ke ƙasar Kamaru, kuma birni na biyu a ƙasar, sannan cibiyar kasuwanci a ƙasar Kamaru, a wani irin sani kai mata tun daga lokacin da ka taso?
Eh to, alhamdulillah, ni dai Allah ya kaddara da rabon zan rayu lokaci mai tsawo. Shine yanzu dai a takaicen na da shekara 83. Tun daga 1948 na so mu gane abu, na gane abu wanda har yanzu ban manta ba, na san su har yanzu. Na tuna da gaske zamanin da nake ƙarami ɗan shekara kamar 8, to ƙwarai da gaske a sallah muna tashi daga nan mu tafi Akwa. Akwai wani mai ɗaukan foto, aka ce Sierra Leone ne, mutumin Sierra Leone ne.
Mutumin ƙasar Sierra Leone.
Wala.
Can a ƙasar yammacin Afirka.
Haka yake. To shi ne ya zo nan yana ɗaukan foto, ana kiransa Ngote, George Ngote. To tun zamanin muke zuwa da baba ni ta har gidan mu je mu ɗauki foto na cikan shekara wanda za mu aika da muna da iyaye a Nkongsamba. Muna da iyaye a Nkongsamba da kyau. Don aika musu da foton sallah. To mun daɗe muna ɗaukan foto. A zamanin da nake wannan magana, wannan anguwar ɗin bayan sinima Le Portique ne. Pharmacie de Le Portique.
A kaman wannan shekara ne kenan?
A kaman 1948.
A wannan birni na Duwala.
Da kyau kuwa.
Wato a lokacin ma akwai su gidan sinima?
Akwai A'a, babu gidan sinima.
gidajen shaƙatawa?
Wato abin da yake nan akwai shine gida kaman Mike.
Da waɗansu su, domin zamanin ni ban isa zaman da zan tafi sinima ba tukun. Amma dai ina da labarin cewa akwai mai akwai kuma sinima da Tura suke yi wanda
Na majigi ko?
Shi wanda ake wani a jikin bango, kai ma ka san wani kaji labarin wannan. Yawwa, to wannan shekaran, daga wannan shekaran na fara gane abubuwa.
To a ya kake ganin wannan birni na Duwala a wannan shekaru zuwa kuma yadda ka rayu a birnin Duwala?
Eh to, yadda nake ganin wannan shekaru ne, ka san an ce Portugal sun rayu a ƙasar nan. Rayuwar Portugal kuma a ƙasar nan ni ba zan iya ɗorar da komai ba saboda ban kai in gane wani abu ba.
A lokacin.
A lokacin ban kai ba. Amma daga 1948 nan na so mu gane abun an kan cikin gari, ina ganin canjin abun da yake a cikin gari babu shi a nan anguwanmu nan.
Anguwan ku na Hausawa?
Eh, anguwan Hausawa. To a taƙaice dai anguwan Hausawa na a zamanin Tura na kiransa Busa Mundi. Kajin da yake Busa Mundi.
To me ma'anar Musa Mundi?
Busa Mundi wato bayan gari. A yadda muka samu labari kuma a gurin iyayenmu muke ji ana hira. Wato Busa Mundi na anguwanmu ne, anguwan Hausawa ne. To amma dommage, mutanenmu Hausawa mutanen wanda suke sun ci yaƙi ma ko kurun ba su kamawa.
To a wani lokacin akwai Turawa a wannan birnin Duwala ko kuma wasu abubuwa da yake ba wa Turawa sha'awa har suke zuwa su zo su zauna a wannan birnin?
Eh, akwai shi zamanin ne akwai Central Administrative, shine wato kamar Bonanjo. Can wurin da kaga foton statue nan.
Wani mutum
mutum mutumi na sojan Faransa, yawa. To akwai su suna nan, amma zamanin a kasancewan suna nan ba je sa ni in gane cewa iri kaza ne ko iri kaza ne ba.
To ya aka yi a wannan birnin Duwala aka samu su waɗannan Portugal ko kuma don an ce akwai Turawa kala-kala da suka zauna?
Haka yake.
Ya aka yi?
Wato Portugal sun zauna a nan. Sun zo zaman da suka zo kuma sun zo saboda kasancewan suna yawo ne akan ruwa, suna neman tasha inda ake wani activity. To sai suka gano nan. To aka ce ainihin sunan Kamaru ma da aka sana, wato asalin sunansa shine Kamar West. Da Portugal. Kafin German su zo, kafin Faransa ma su zo, sannan kuma Ingila su zo.
To an yi wani dan jayin jani kafin a tsakanin wancan Turawan, domin tun da an ce akwai Ingila, akwai Jamus, akwai kuma Portugal da kuma Faransa.
To a lokacin inda na sani ni, ina ganin kamar wato masu mulki a zamanin su ne kawai Turawan, kamar ko Portugal ne ko Alemany ne, ba zan gane ba. Amma dai ina ganin su. To kuma kasancewan akwai manakisa tsakanin baƙaƙen fata, domin wannan ya yi sanadiyan kashe Manga Bell.
Ɗaya daga cikin
Ɗaya daga cikin manyan 'yan Duwala.
Kabilan da suka
Kabilan 'yan Duwala, domin shi Manga Bell nan ya ƙi sam ya sai da Kamaru.
Ya siyar kamar
Wato Turawa sun nemi wato ya sayar musu. To sai ya yi musu dan ha'inci haka nan, ya tafi ya je ya ga Ingila. Effectivement kuma da ya dawo, Tura suka zarge shi da laifin ya je kasan Turai karatu, daga can ya yi la'a da Turawan Ingila, ya la'a kamar da wane da wane da wane da wane, har suna shirye-shirye. Saboda haka shari'an kisa aka kama shi.
Shi ne aka gama da shi.
Aka gama da shi. Kuma da aka gama da shi nan, kabilun da suka halarci wurin da aka kashe shi da Hausawa a ciki, ka ba su da yawa da Hausawa.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin akwai Hausawa, akwai Tikarawa kaɗan, akwai kuma Yarbawa kamar Beninois suna nan, mutanen Togo zan ce, domin su ne amanan Kamaru, amanan da aka ba ma Oni kenan, sun halarci wannan gurin.
Wajen kisan.
Wurin da gurin kisan. To amma ba su da magana.
Su dai an kira su zo su halatta saboda zamanin kasan na ko ina Bahaushe yake ina da rala'a mai ƙarfi da Bahaushe. Bahaushe nan shine serviable a gurin Nasara.
Shi ne wanda ake aiki.
Shine ko yaushe aka kira shi zai kira, zai amsa kiran, zai zo, kuma abin da aka ce zai yi. Kaji.
To a wani lokacin wannan ruwa da ruwan teku da ruwa take da shi, akwai wani ayyuka da ake yi ne a wannan bakin ruwan?
Eto, a wannan lokacin kafin a saka lanci mai ƙetarawa daga nan ya je Bonaberi, ya dawo daga Bonaberi, kuma za shi ya basi ba hanyar mota. Wannan hanyar ta ruwa ta teku ake bi, abu ta wannan tsagon da bai yi shashin Salaba ba, ya wannan shashin. To shi za a bi har a ɓace kuma a da can wani ruwa a Yabasi. A gane? To haka abin ya ta tafiya har wani lokaci.
To madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma, za ku iya sauraron mu kai tsaye a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin sauraron shirye-shirye.